Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan mun sha ruwa lafiya. Har yanzu muna cikin ci gaban labarin Jihadi Na wanda Siyama Ibrahim ta wallafa. Duk da cewa mahaifin nata bai da masaniya dan ba mazauni ba ne, kullum yana cikin aiki, sai idan ya samu sarari ya dawo. Kuma a zaman san ba su taba nuna wani abu na faruwa ba. A wani fannin kuma yana ƙara yi wa mijin ɗiyar nasa barin kuɗaɗe duk dan dai ya riƙe masa ɗiyarsa. So su ma da wannan suka samu weakness ɗinsa suka rinƙa yi masa rashin mutunci. Idan wani lokacin suka ga kamar zai turje, sai su kuma banka masa wasu bama-baman ta ƙarƙashin ƙasa. Haka zai kuma yin gum kamar wani dolo. Ɗaya diyar Hajiya Maryam ɗin da ta ɗauki sanyin hali irin na mahaifinta, ta ɗauki duniyar da sanyi, mai suna Amina, amma suna ce mata Mama, wato sunan mahaifiyar Hajiya Maryam ɗin ne. Ita ce ta karanci agriculture, kuma tsabar sanyinta yasa ta samu masoyi mai santa na tsakani da Allah. Ɗan masu da shi ne aka aurar da ita, tana zaune tare da mijinta lafiya ƙalau. Duk abubuwan da mahaifiyar ta suke yi tare da 'yar uwarta san ba ta so, amma da zarar ta yi magana za su hayayyako mata, za su zage ta tas. Haka za ta ƙyale su, idan suka ishe ta ta tattara ta wuce gidan mijinta. A wannan layin rayuwar gidan Hajiya Maryam ta ta'allaka, sai yanda ta so a yi a gidan take yi. In ta ce a'a, to dole ne ya zama a'a din. Ana zaune kalau, bayan ta haifi ɗiyarta ta ƙarshe, wato Baby Z, da kusan sama da shekaru 5, sai ga Tafida ya zo mata da zancen auren da yake son ƙarawa. Ranar hauka sosai Hajiya Maryam ta saka masa a gida, ta dage ta ɗaga masa hankali, tana ta masifa. Ranar ba a kwana kalau a gidan nan ba. Washe gari da sassafe ta nufi gidan maza illo ɗinta ta kai ƙararsa. Ganin ita ɗin kamar gwaggo ce a wurinta, tunda matar yayan mahaifinta ne, ta zame mata kamar uwa. Abin da ya ɗaure mata kai shine yadda innan, kamar yadda suke kiranta, ta ce mata ai kawai ta haƙura ta koma ta rungumi ƙaddararta. Abin ya mata ciwo sosai ba kaɗan ba. A lokacin ta nemi Kairatu suka yi magana akan a watsa bikin ko da ranar da za a yi ne. To aka yi rashin sa'a, duk miyagun maganganun da ta rinka zabgawa Tafida, hakan bai hana shi processing auren nasa ba. Worst part shine da ta yi discovering yarinyar da zai aura, sai kawai ta rinka creating sin kullum, na yanzu daban na anjima daban. Haka za su je su yi rashin mutunci ga iyayen yarinyar kamar ba a san juna ba, ita da diyarta Habiba, su wanke family din ta su komo gida suna tunanin za su ce sun janye, amma sai ma ji ta yi wai saura kwanaki bikin. Haka ko sama ko ƙasa Hajiya Kairatu ta ɓace wa Hajiya Maryam, bata gana da ita ba, bare su san yadda za su yi da plan ɗinsu. A ranar da ta so yin plan ɗin tare da diyar tata, a ranar kuma mijin diyar nata Umar ya umarce ta da ta haɗa kanta da bebinsu za su yi tafiya. To a lokacin bata yi masa jayayya ba, don ta ga yana son murɗewa kamar yana gab da dawowa hayyacinsa, ko mahaifiyarta na cikin tsaka mai wuya, bare a koma a kuma rufe masa tunaninsa. Ana haka Hajiya Maryam na ji na gani mijinta ya ƙara aure da yarinyar da ada ta sota kamar me, amma jin ita ce za ta aure mata miji, kawai ta yanke ƙauna, ta ɗora mata karan tsana na asali. After wedding ɗin ta ga ba za ta iya ba, shine ta yi tafiyar ta zuwa Dubai. To diyar ta ce ke sanar da ita duka movement ɗin mahaifin nata da amaryarsa, shine ta je ta darar musu a ranar, ta yi masa ɗiban albarkar nan. Kuma abin takaicin shine san baya iya tsawatar wa Habiban, dan ganin ta yake yi kamar mahaifiyarsa, tunda sunan mahaifiyarsa gare ta. Wato dama suka samu ita da mahaifiyarta suke baza rashin kirki a gari. Halimatu Sadiya Aliyu shine ainihin sunanta, ta kasance diya ta uku a gidansu kuma abin so ga kowa a cikin gidan nasu da zuri'arsu baki ɗaya. Haifaffiyar garin Adamawa ce amma girman birnin tarayya Abuja. Mahaifinta ma'aikaci ne kuma shahararren ɗan kasuwa wanda ya kasance babba ne, duk ƙasa an san da zamansa. Mahaifiyarta 'yar kasuwa ce kuma 'yar boko ce, dan asalinta ma irin shuwa Arabs ɗin nan ne, amma a cikin Hausawa ta girma har ta auri mahaifin Sadiya, wanda a wani event suka haɗu suka haɗa alaƙa. Mahaifinta ɗan asalin garin Taraba ne, amma a Kaduna State ya girma ya kuma yi wayo. Haka zalika a nan ya dasa kasuwancinsa da aikinsa. Babban yayan su Sadiya namiji ne mai suna Nasir, daga shi sai mace mai suna Ruqayya, daga ita ne sai Sadiya, sannan Hanifa auta. Nasir aikin military yake yi kuma yana da matarsa ɗaya da babies ɗinsa guda biyu, duka maza. Ya kasance mai kamun kai mara shashancin rayuwa, ba kamar wasu mazan da san ba su da kamun kai ba idan suka ga iyayensu na da kuɗi. Ruqayya ma ma'aikaciya ce a gidan talabijin ɗin Farin Wata, kuma tana da aurenta ita ma, ‘ya'yanta guda biyu, mace ɗaya namiji ɗaya. A nan Kaduna suke zaune da mijinta, kuma alhamdulillah ba ta da matsalar auratayya. Dan mahaifiyarsu mace ce tsayayya da take ɗora ‘ya'yanta akan abin da ya kamata, yanda ba za su zamo bora a gidajen mazajensu ba. Sadiya mace ce mai wani irin hali da Bature ke kira da cold-blooded creature. Ko sau ɗaya ba ta taɓa ɗaukan abin duniya ta ɗora wa kanta. Ta yi nursery da primary school ɗinta ne a Abuja, da ta kai matakin secondary kuwa a babbar makarantar masu da shi a Abuja aka Saka ta ta faɗa fannin art and law. Da ta kammala secondary school ɗinta, mahaifinta ya taimaka mata ya tura ta US, inda ta karanci fannin shari'a. Bayan shafe shekaru ta dawo Najeriya, ta kuma yin ƙoƙarin samun gurbin karatu, duka dai a fannin Islamic law, inda a nan kuma aka sama mata gurbi a Abuja University. All her life she was opportune to have five friends, kuma duk cikinsu ɗaya ce ta aljanna. Akwai Zara Bukar, wacce asalinta 'yar Maiduguri ce kuma a Lagos take zama, ita ma a US suka haɗu. Fadila Ibrahim ita kuma a nan Abuja suka haɗu a secondary school, kuma ɗiyar wani major ce mai faɗa a ji a ƙasa. Akwai Surayya Muhammad, 'yar asalin Bauchi State, amma zaman Abuja ne ya haɗa su da Sadiya sakamakon amintar da iyayensu ke yi, wato iyayensu maza. Kuma mahaifin Surayya ɗan siyasa ne, a hannu guda kuma ɗan kasuwa. Amina Amin ita ce aminiyarta da kusan tare suka taso don neighbor ɗinsu ce, amma bayan sun girma duk sai suka rabu. Su Sadiya suka bar unguwar zuwa wata unguwa, haka su ma su Amina wato Mina suka yi relocating zuwa wata unguwar, amma relationship ɗinsu yana nan mai ƙarfi. Nana Firdausu Mahmud Yarima ita ce aminiyar Sadiya ta gardagar, Bafulatana ce ta asali gaba da bayanta, amma Abuja ta girma tun haihuwarta har girmanta. An fi saninta da suna Diamond Fido sakamakon wasu halayya da ɗabi'u nata da suka sa ta cancanci wannan suna. Yanda amintar ta samo asali da Sadiya shine mahaifin Sadiya da mahaifin Diamond close cousins ne, ko ba su yarda alakar ta taɓarɓare ba, suka riƙe shi gamgam. So Diamond is more of sister to Sadiya, sannan kuma friend. Kamar yadda Sadiya ta yi karatu haka Diamond ma, don a tare aka saka su a primary school, suka yi secondary school tare, da za su tafi high institution ma iyayensu suka yi musu hanya suka tafi US tare. Hatta da course ɗinsu iri ɗaya ne, wato law. Relationship ɗinsu is beyond mere imagination, don yadda 'yan biyu ke wani irin strong bond tsakaninsu, to haka alakar Sadiya da Diamond yake. Hatta da iyayensu ba za su iya kiyasta irin alakar da ke tsakanin 'ya'yan nasu ba. Komai na Sadiya Diamond ta sani, haka zalika komai na Diamond Sadiya ta sani. All their struggles da jin daɗin rayuwarsu tare suke sharing nasa. Love life da kuma komai na rayuwa duk junansu sun sani. Wani bambanci da yake raba Sadiya da Diamond shine Sadiya is so cold and gentle, san ba ta da ɗagawa, ba ta jin kanta a tsiyar masu kuɗi. Komai nata a tsanake take yin sa, ba ta da hayaniya kwata-kwata. Daidai gwargwado ta kwankwaɗi ilimin rayuwa guda uku, wato na Islamiyya da ya zame garkuwar mutum, sai na boko, sai na zamantakewar rayuwar ɗan adam. Duk jin daɗin nan nata bai taɓa sawa ta daina neman ci gaba a rayuwarta ba. Don yin da mahaifiyarta ta zama jajirtacciyar mace, haka ita ma Sadiya ta dage ta ɗauko hanyar bin layin mahaifiyarta don tana so ta zamo abin alfahari ga mijinta idan ta yi aure. San mahaifiyarta bata sabar musu da ɗabi'ar ku 'ya'yan gida ba ne, don haka masu aiki ne za su yi aiki. Girkin nan daidai gwargwado ta iya shi don tana saka ido tana gani kuma tana practicing nasa. Tsafta da gyara duk tana yin su. Don a haka ta taso, kowa nata ne. Aminan mahaifiyarta sun zama mommies ɗinta, haka zalika abokan mahaifinta sun zama mahaifinta. Wannan sauƙin hali nata shi yasa kowa ke santa, don tana da tarbiyya ne ba na wasa ba, kuma ba ta da damuwa ko kaɗan. On the other hand kuma, Diamond Fido mace ce mai son jin daɗi, ga son gayu da ado kamar sarauniyar kyawu. A rayuwa tana daraja jin daɗinta akan komai a duniyar nan. Gidansu gidan yanci ne, duk da sakewar tasu bai yi leading nasu ma rashin tarbiyya ba. Duka duka su biyu ne a gidansu, babban yayanta Hafiz sai ita. Sun taso ne cikin kulawa da ƙaunar juna, kasancewar su su biyu ne kacal. Wannan kuma wani added value ne ma jin daɗin rayuwarta, don ba a son ta kasance cikin halin kaɗaici. Diamond Fido yarinya ce mai zurfin ciki da ɓoye abubuwa, duk da bata isa ta yi wa Sadiya wannan halin ba, amma still wasu lokutan kawar da kai irin na Sadiya da ƙyaliya irin ta Diamond sai abin nasu ya zama in ma akwai damuwa tare, to wannan ɗabi'ar tasu sai ya sa komai yayi kamar lafiya. A rayuwa akwai wani mutum ɗaya da yake matuƙar ƙaunar Sadiya, duk kuwa da bai taɓa nuna mata ba, amma Diamond na sane da hakan, faɗa ne kawai bata yi wa Sadiyar ba, dan ya buƙaci hakan ne daga gare ta. Wannan mutumin shahararren ɗan kasuwa ne, duk kuwa da ba wani babba ba ne, dan ba zai fi shekaru 35 ba, amma kuɗaɗensa ya sa ya zama shahararre. A ƙasar US suka haɗu a wani gagarumin case da yawa kana, wanda daidai lokacin an tura Sadiya kotu don sauraron wannan ƙara. Shi kuma mutumin ya tafi akan nasa ƙarar na kayansa da aka riƙe. To a nan ne suka haɗu, sai dai a iya mutunci suka tsaya, dan ya fuskanci 'yan makaranta ne, so baya so ya dame su ya takura musu, sai ya bibiyi Diamond duk da kyaliyarta, amma haka ya rinka binta har ta saurare shi, ya fallasa mata zuciyarsa akan aminiyar tata. Da fara so ta yi ta yi masa banza, amma ganin da gaske yake akan relationship din nasu, sai kawai ta taya shi rainon soyayyar Sadiya ba tare ta sani ba. Wata rana bayan sun kammala karatunsu, sai Diamond ta kawo mata zancen wannan mutumin, bata ɓoye mata ba, ta warware mata komai tare da roƙonta akan kawai ta amince, don ta san da zarar sun koma gida batun aure za a fara ɗauko musu kafin a yi approving musu su ci gaba da karatunsu wanda a halin yanzu suke karanta, wato Islamic law. Sosai ta kanta Sadiyar abin ya ɗaure mata.
Mata kai, amma ta amince da shawarar Diamond, don ko sau ɗaya ita dama bata taɓa yin wani abu wai shi saurayi ba, sai a yanzu da Diamond ɗin ta faɗa mata. A ranar Diamond ta haɗa relationship ɗin nasu ta waya, inda suka yi video call. Tun Sadiya ba ta sakewa har ta saki jikinta da shi, suka ɗan taɓa hira. Ya yi mata brief bayani a kansa da rayuwarsa da kuma asalinsa. Ta gamsu kuma ta yarda da tarayyarsu. Abin kamar ba'a, tun daga wannan rana alaka mai ƙarfi ta shiga tsakanin Sadiya da Awwal Muhammad. Abin har ya zo yana ba Diamond haushi idan ta ga yadda Sadiya ke sakin jiki da shi su kwashi hirarsu, sai ta ce kamar ba su da aikin yi, musamman ma shi Awal Muhammad ɗin da yake ɗan kasuwa. For one, Sadiya bata taɓa biye mata ba don ta san Diamond akwai ƙura. Saboda duk wani saurayin da za ta yi nan gaba sai ya taki mataki sosai, in yi samu damar kwanta mata a rai kuma to ba ƙaramin sa'a ya taka ba babba. Suna wannan yanayi ne suka dawo gida Najeriya. Bayan watanni 2 komai nasu ya daidaita, har suka yi wa iyayensu zancen ci gaba da karatun nasu a nan ƙasa Najeriya, inda suke son karantar Islamic law. Iyayen nasu sun yarda da abin da suka faɗa, sai dai inda gizo ke sakar shi ne kamar dai yadda Diamond ta faɗa wa Sadiya a baya, wato sai an ɗago maganar aure kafin wani abun. To hakan ce ta kasance, don sosai iyayensu suka matsu su aurar da su, ganin duk jikinsu jikin girma ne, musamman Diamond da jin daɗi ya mata yawa. Tsintsiya wannan yarinyar nan ba ta iya ɗagawa sai yanga da son hutu. To dama dama ma in ta je gidan su Sadiya, idan ta ga Sadiyar na aiki a kicin, sai ta je ta zauna ta rinka taya ta da hira. Daga haka ne ma har takan ɗan kwatanta yadda ake girka abu mai sauƙi. Da maganar ta zo wa Sadiya, sai kawai ta sanar da mahaifiyarta zancen Awal Muhammad. Ta yi mata narrating little part of his life. Sai da mahaifiyar nata ta tambaye ta akan ta faɗa mata gaskiya idan har zuciyarta tana son sa. Ta faɗa mata cewa eh, tana son sa har zuciyarta. Daga haka ne suka rabu, ta je ta faɗa wa mahaifin Sadiya. Ita dai dama Diamond ba a mata dole, wani mutum ne gare ta kwara ɗaya ta da ta yarda da shi, kuma shi ɗin director ne a wani medical line wanda yake kamar zaman kansa ne, yana da haɗakar aiki da ƙasashen duniya ta fannin ma'aikatar kiwon lafiya. Shi ɗin ba yaro ba ne don zai kai shekaru 54. So Sadiya kaɗai ta san da wannan zancen, kuma kasancewar yana da mata sai take tunanin shin ta yi presenting nasa a gidansu ne ko a'a. Ko da aka buƙaci sanin nata ra'ayin akan aure, sai kai tsaye ta ce ba yanzu ba, sai ta kammala karatunta, amma tana da wani. Jin haka iyayen nata suka yarda suka barta. While a fannin Sadiya kuwa har an fara maganar sanin juna tsakanin family ɗinta da na Awwal Muhammad. A ranar da za a yi wannan family meeting ɗin ne mahaifinta ya gayyaci wani tsohon amininsa wanda ko da yaushe mahaifin nata kan zaunar da ita yana labarta mata wani sashe na rayuwar mutumin in har ya ga kamar ranta zai ɓaci idan an mata abu. Duk da wuya a ganta cikin ɓacin ran sai idan ya kai wani makwara. Yakan kwatanta mata yadda mutumin ya ga gararin rayuwa, amma har ya yi arziki bai taɓa ko daidai da rana ɗaya ya ɗauki zafi akan rayuwa ba. Hakan ya nuna mata ɗabi'unta kusan iri ɗaya ne da na wannan aboki nasa. All her life ita dai ba ta taɓa ganin sa ba, amma tana jin labarinsa kuma sukan gaisa ta waya idan suna tare da mahaifinta. A yadda take addressing mahaifinta haka take addressing wannan abokin mahaifin nata. Abin da ta sani shine matar mutumin aminiyar mahaifiyarta ce, kuma suna mutunta juna ba na wasa ba. Don haka da mommy take kiran matar tasa. Hakan ya sa matar ke matuƙar ji da ita sosai, har siyayya ta musamman take yi mata idan za ta kawo musu ziyara. Kuma ta so a ce ta yi attending engagement ceremony ɗinta, amma ba ta ƙasar, ta tafi UK yin check-up. A ranar da aka zo batun haɗuwar, a ranar ta fara ganin wannan abokin mahaifin nata. Ita dai ta san shi a wayar mahaifinta, don mahaifinta kan nuna mata hotunansu da suka yi a tare lokacin suna training, don shi kansa rikakken soja ne, amma ba wuri ɗaya suke aiki da aminin nasa ba. Countless times yakan faɗa mata bai da amini na sosai kamar wannan mutumi, don kusan shawarar kasuwancinsa a tare suka yanke shi kuma suka zuba hannun jari a san business, sai dai akwai waɗanda kowa ke yin nasa. Wannan aboki na mahaifinta ba kowa ba ne face abokinsa da suka yi gwagwarmayar rayuwa tare, har ya kawo masa fam ɗin soja na training suka tafi tare, ya zo ya riga shi yin aure, wato dai Field Marshal Muhammad Mahmud Tafida kenan. Daidai lokacin ta je kai musu abin tabawar da mahaifinta ya umarce ta akan ta kawo saboda su gaisa physically su kuma gana, don sosai FM Tafida ke son ganin ɗiyar tasu da za a aurar. Mahaifinta na zaune yana ma abokin nasa bayanin yadda Sadiya ta labarta masa yanayin Awal Muhammad. Gyaɗa kansa kawai yake yi alamar gamsuwa, sai duk suka jiyo sallamarta. For the first time a rayuwar wannan mutumin da ya kalli mace ya ji wani yanayin fargaba ya kama shi. Sai ta karasa shiga falon mahaifin nata, ta tsugunna cikin ladabi da biyayya ta gaida su, tana mai nuna alamar gaisuwar bambanci ga bakon nasu ta hanyar faɗin "Barka da zuwa, ya Abi." Haka nan gabansa ya faɗi, dan dama idan suna waya ya Abi take kiransa da shi kamar yadda take kiran mahaifinta. Gaba ɗaya ya ruɗe ya rikice ya kasa controlling kansa. Shi da ya matsu a yi bikin ɗiyar tasa don ya nuna mata gata, sai kawai ya ji wani bakon yanayi ya riske shi. Sai da har ta fita sannan ya dawo hayyacinsa. Shi kuma Mahaifin nata ya rinka kallonsa yana mamakin sauyin yanayinsa, sai dai bai ce masa komai ba. Shiru yayi, ya ma daina sauraron labarin aminin nasa har aka zo da nufin za a tafi yin ganawa, amma haka FM Tafida ya nuna sam halayyar yaron bai yi masa ba. Halama fuska biyu yayi, shi a jikinsa yana jin babu gaskiya a cikin lamarin Awwal ɗin. Kasa gane masa abokin nasa yayi, sai ya zuba masa idanu kawai. Daga ƙarshe dai ya tambaye shi tambaya ɗaya tal, ya ce da shi, "Tafida, faɗa min dan Allah, me ke shirin faruwa ne?" Ba tare da shayin komai ba ya ce, "Ina ji a jikina auren nan kaina zai komo kuma very soon." Turƙa shi, abinda mahaifin Sadiya ya faɗa kenan a zuciyarsa kafin ya ce, "Kana nufin Sadiya dai wannan ta wuri na diyarka kake son ka ce zaka aura, Tafida?" Kai tsaye ya ɗaga masa kai, sai kawai abokin nasa ya murmusa, ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Tafida, idan abin da kake so kenan, kawai ka kaddara an yi an gama. Ka yi min halacci sosai a rayuwata, dalilin ka na samu matsayin da nake kai a wani fanni na rayuwa. In dai Sadiya ce ka same ta, ka gama." Haka FM Tafida ya rinka jin annashuwa a zuciyarsa. Ko da aka zo meeting, mahaifin Sadiya ya ba su haƙuri akan yayi wa diyarsa miji, kuma hakan shine mafi alkhairi da alfanu a gare su su duka, so kawai kowa ya haƙura. Haka suka ji babu daɗi akan wannan abin da aka yi musu, suka koma gida. Da wannan ɗanyen aikin ya isa kunnen mahaifiyar Sadiya, sai ta ji ranta ya ɓaci sosai, dan gani take kamar karanta ne. Amma zaunar da ita da mijin nata yayi, ya kawo mata dalilai masu ƙarfi da bayanai akan yanayin rayuwa. At least ko da nan gaba ne ko ba sa nan, shi Tafi da na gida ne, sun san ba zai ci amanar su ba dan an san juna for long. Amma shi Awal Muhammad fa ba sanin sa aka gama yi ba. Duk da bata ji daɗi ba, amma haka mijin nata ya bar mata alhakin taking care of komai. Ba ƙaramin damuwa Sadiya ta shiga ba, ita da Diamond, jin an hana faruwar abin da suke ta mafarkin faruwarsa. Ta dai yi kukanta, ta gode wa Allah, dan ta san ba za ta iya jayayya da kalaman mahaifinta ba ko kaɗan, dan bata saba ba, ba halinta ba ne. So a washe gari ta yi waya da Awal Muhammad, ta bashi haƙuri akan su haƙura da mafarkin mallakar junansu, su bi zaɓin iyayensu, hala shine mafi alkhairi a gare su. Diamond da mahaifiyarta ne suka dinka lallashinta har ta warware, ta fitar da damuwar rashin masoyinta a gabanta. Wani damuwar da ya taso mata shine yanda za su kare da matar FM Tafida, wato aminiyar mahaifiyar Sadiya. Wannan matsala ce babba mai zaman kanta, amma mahaifin nata ya nuna su manta kawai, su yi maza su yi handling komai, amma duk da haka hankalinsu bai kwanta ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.